To kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, da farko ga kanan labarai.
To Maryam, sojojin Isra'ila sun kashe mutane a ƙalla 33 a Gaza yau Alhamis. Jami'ai a kudu maso gabashin Rasha sun ce wani jirgi da wato hari da jirgi mara matuki na Ukraine ya kai ya tayar da gobara a wata matatar mai da ke cikin Rashar. Sannan ma'aikatar ilimin Afghanistan ta kaddamar da jarabawar shiga jami'a a kusan rabin larduna 34 na ƙasar a yau Alhamis, ba tare da kasancewar mace ɗaliba ko ɗaya ba.
To a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa a yau ne aka fara zaman kotu dangane da takaddamar da ta taso a kan masarautar Kano bayan da sarkin dawaki babba Aminu Babba Dan Agundi ya kalubalanci matakin da gwamnatin Kano ta ɗauka a kan masarautar a baya-bayan nan. Bayan haka za ku ji ci gaban hirar da Muryar Amurka ta yi da ministan sadarwar Najeriya Muhammad Idris Malagi, inda ya taɓo batun shirin gwamnatin tarayya na samar da motoci masu amfani da iskar gas. Kamar yadda muka saba a kowace ranar Alhamis a wannan lokaci, yau ma muna nan tafa da shirin Lafiya Uwar Jiki, wanda ya tattauna akan cutar da tsananin zafi ke haddasawa da kuma hanyoyin ɗaukar matakin kare ta. Amma yanzu dai sai a gyara zama a saurari labaran duniya kashi na farko.
To assalamu alaikum masu saurare, ga labaran. Sojojin Isra'ila sun kai hari ta sama yau Alhamis kan wata makaranta da Majalisar Ɗinkin Duniya ke tafi da ita a yankin tsakiyar Gaza, suka kashe mutane a ƙalla 33. Rundunar sojin tsaron Isra'ila ta ce mayaƙan Hamas da ke da hannu a harin da aka kai kan Isra'ila a ranar 7 ga watan Oktoba na amfani da wannan makarantar a matsayin mabuya da kuma wurin tsara harin ta'addanci. Ofishin yada labaran Hamas ya yi watsi da zargin na Isra'ila, sannan ya ce sojojin na Isra'ila sun aikata abin da ya kira wani babban laifi na rashin imani kan mutanen da aka raba su da muhallansu. Sannan ya ce 23 daga cikin mamatan mata ne da yara. Mai magana da yawun rundunar sojin Isra'ila, Laftana Kanar Peter Lerner, ya gaya ma manema labarai cewa Isra'ila ba ta da wata masaniya kan cewa akwai wasu fararen hula cikin waɗanda harin ya ritsa da su. Jami'ai a kudu maso gabashin Rasha yau Alhamis sun ce wani hari da jirgi mara matuki na Ukraine ya kai ya tayar da gobara a wata matatar mai. Vasily Golubev, gwamnan yankin, ya faɗi ta kafar Telegram cewa harin ya ritsa da matatar man Novosno Shatin, kuma an tsaida aikin da ake yi a wurin. A yankin Belgorod na Rasha, gwamna Vyacheslav Gladkov ya ce wani jirgi mara matuki mai tarwatsa kansa a mallakin Ukraine ya afka ma wani depo ɗin mai a Stary Oskol. Wani harin kuma na jirgi mara matuki ya lalata wurin hada-hadar kayan gona a Belgorod, a cewar Gladkov. Ma'aikatar tsaron Rasha yau Alhamis ta ce an cafko wasu jirage marasa matuƙa shida na Ukraine a sararin saman Belgorod da kuma 13 a sararin saman Crimea da Rasha ta mamaye. Yau Alhamis a gaɓoɓin ruwan arewacin Faransa, shugabannin ƙasashen yamma sun yi hidimar tunawa da shekaru 80 da ƙaddamar da shirin D-Day na ceto Turai daga mamayar Turawan Nazi, suna kuma masu sane da yaƙin da aka kwashe shekaru sama da biyu ana yi a ɓangaren Turan a yanzu, biyo bayan mamaye Ukraine da Rasha ta yi. Shugaban Amurka Joe Biden da Sarki Charles na uku na Ingila da Firaministan Canada Justin Trudeau, masu wakiltar manyan ƙasashen gamayya, sun yi jinjina matuƙa masu daukarwar da dubban sojoji suka yi a gaɓoɓin ruwa masu cike da yashi, haka zalika a tsaunukan Normandy, akasari nesa ma da ƙasashensu, inda suka fuskanci barin wuta mai tsanani daga Jamus. Mun tuna da darasin da muka yi ta koyo akai-akai a tsawon karnoni. A dole fa ƙasashe masu yanci su tashi tsaye su kalubalanci tsarin zalunci tare, a cewar Sarki Charles na uku a dandalin tunawa da rana ita yau na Ver-sur-Mer, wanda gabar ruwan Golf inda sojojin Burtaniya suka sauka ke gangarensa.
To kafin ku ji karashin labaran duniyar, za mu leƙa ɓangaren rahotanninmu. A yau Alhamis ne kotun tarayya da ke Kano ta fara zaman yin muhawara game da takaddamar masarautar Kano. Idan masu sauraro ba su manta ba, a watan da ya gabata ne gwamnatin jihar ta sanar da soke masarautar Kano huɗu, ta kuma sauke sarakuna biyar, sannan ta maido da Sarki Muhammadu Sanusi Lamido Sanusi na biyu akan karagar mulki. Matakin da Sarkin Dawaki Babba Aminu Babba Dan Agundi ya kalubalanta a kotu. Wakilin Muryar Amurka Mahmud Ibrahim Kwari, wanda ya halarci zaman kotun a yau, ya yi man ƙarin bayani akan yadda zaman ya kasance.
To Maryam, kotu ta zauna kamar yadda aka tsara da misalin ƙarfe 12 na tsakar ranar nan ne, kuma alkalin ya shigo zauren kotun a daidai lokacin da lauyoyi da dukkanin sauran masu ruwa da tsaki suka halara a zauren kotun, kuma nan take aka fara da batun wannan takaddama ta wato sarkin Kano da kuma abubuwan da suka biyo baya. Kin san shi Aminu Babba Dan Agundi, wanda yana daga cikin masu zaɓen sarki a masarautar Kano, shine ya shigar da wannan kara, kuma gabanin haka ma ya sami oda wadda ta ce a dakatar da abubuwan da suka biyo baya na rushe masarautu da naɗa sabon sarki da sauran al'amura da suka jibanci batun rikicinan na masarautar Kano, har sai ita wannan babbar kotun tarayya ta Kano ta saurari wannan kara. Kuma a wancan lokaci an ayyana cewa kotun za ta zauna ne a ranar 3 ga wata, wato ranar Litinin ɗin nan ta gabata. To kuma kwatsam sai aka waye gari da tashin wato yajin aiki na ƙungiyar kwadago ta ƙasa baki ɗaya. To bayan sun janye ne kuma yau Allah cikin ikonsa kotu ta zauna, kuma an yi muhawara tsakanin lauyoyi dangane da wasu ɓangaren gwamnati da majalisar dokoki da wato ofishin Attorney General na Kano da shugaban majalisar dokoki da aka kai kara, su wajen mutum takwas sun bayyana kuma suka nuna cewa ya kamata wannan kotu ce watsi da wannan kara da aka yi domin ba mata da hurumi, don zance ake na sarauta, ita kuma kotun tarayya a ka'idar dokar ƙasa ba ta da hurumi akan batun sha'ani na masarautu. To amma shi lauyan wanda ko kuma lauyan wanda ya gabatar da kara, Aminu Babba Ɗan Agundi, suna cewa a'a, ai su fa sun tunkari gaban kotu ne da batun an tauye yancin shi Aminu Babba matsayinsa na wato senior kansila, babban dan majalisar sarki a fadar Kano, kuma ba a tuhume shi da komai ba, ba a ce ya yi laifi kaza ba aka rushe masa mukami. Don haka yana neman 'yancinsa ne a matsayinsa na ɗan adam, ba batun majalisar dokoki tana da hurumi ko ba ta da hurumi, ko gwamnan Kano yana da hurumi ko ba shi da shi ba. So akan wannan dai aka dinga tafka muhawara, kuma daga baya har aka je wani hutu na rabin lokaci. Daga baya aka dawo bayan an ci gaba da muhawara, alkali ya saurari dukkanin bangarori, sannan sai ce wato ya ɗage zaman kotu, kuma za a saurari, za a sake zama akan wannan batu ranar Alhamis mai zuwa, wato rana ita yau kenan, wadda ya daidai da 13 ga watan wannan wata na Yuni idan Allah ya kai mu. A wannan lokaci ne zai faɗi matsayar kotu, shin ko tana da hurumi ko kuma ba ta da hurumi. Kana daga bisani kuma al'amura da suka rage su biyo baya na ita wannan shari'a. Zaman zancen zaman da za a yi ranar ita idan Allah ya kai mu shine zai fayyace wato abin da zai biyo baya na gaba dangane da wannan shari'a ta takaddamar sarautar Kano.
Madalla a gaida Mahmud Ibrahim Kwari. To shirin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma ga karashen labaran duniya.
To Maryam, wani ruwan sama kamar da bakin kwarya mai tafa da iska ya yi kace-kace da garin Tongaat na Afirka ta Kudu a arewacin KwaZulu Natal, inda ya yi sanadin mutuwar mutane akalla bakwai, baya ga raba mutane sama da 1000 da muhallansu, a cewar kafafen yada labaran wurin. Ruwan sama mai tafa da mahaukaciyar guguwa ɗin ya yi matuƙar lahani ma garin, kuma mazauna wurin sun koma jiya Laraba don duba barnar da ta auku. Otto Zando, wani mazaunin garin, ya ce.
Ngithe uma ngivuka ngiphaphama isicabha lesi asisavuleki.
Otto Zando ya ce bayan da na farka na kasa buɗe ƙofa saboda tarkacen ƙarafa daga waje sun wato kange ƙofar.
Bayan da na kawar da tarkacen karafan na leƙa waje, sai na ga guguwa na kaɗawa, ga kuma ƙarar aradu da ruwan sama kamar da bakin ƙwarya. Sashin hannuna ne kawai ya jiƙe da yake ban fita ba. A ƙarshe, jami'an ma'aikatar ilimin gwamnatin Afghanistan sun ƙaddamar da jarabawar shiga jami'a a kusan rabin larduna 34 na ƙasar a yau Alhamis ba tare da kasancewar mace ko ɗaya ba, wanda shekara ta uku kenan a jere da hakan ke faruwa. Kafin nan hukumar jarrabawar ta ce tana shirin ɗaukar mata akalla 75,000 a jami'o'in gwamnati da ma masu zaman kansu a wannan shekarar. Tun bayan da ta kafa gwamnati shekaru 3 da suka gabata, ƙungiyar Taliban mai tsatsauran ra'ayi ta hana 'yan mata da mata masu shekaru 12 zuwa sama zarce aji shida a makaranta a Afghanistan.
To labaran duniya aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma za mu sake komawa ɓangaren rahotanninmu. A ci gaban tattaunawar da tawagar wakilan sashen Hausa na Muryar Amurka a ƙarƙashin jagorancin shugaban sashen Aliyu Mustapha ta yi da ministan sadarwar Najeriya Muhammad Idris Malagi. Ministan ya yi ƙarin bayani akan shirin gwamnatin tarayya na samar da motoci masu amfani da iskar gas, wato shirin CNG Initiative. Ga tambaya ta gaba da Halima Abdulra'uf ta yi masa.
Sai kuma maganar Presidential CNG Initiative, wato motocin da ke amfani da iskar gas a maimakon wanda ake dogaro kacokan da na man fetur. Yaya za a rarraba waɗannan motoci ya kai ga mabukatan Najeriya, mutanen da ke karkara da suke da buƙata ko manoma da dai sauransu?
To, na farko, ba ma tun yau gwamnati ta yi wannan magana ba. Shugaban ƙasa ya yi wannan magana tun watan Oktoba da ta wuce. Aka ce za a yi wannan harka na maganan sauya motoci su riƙa amfani da iskan gas maimakon man fetur. An ware kuɗi kashi na farko na naira biliyan 100 wanda aka ba da za a so wa'annan motoci, za a kuma kafa wato cibiyoyin wato sa wannan iskan gas din, za a kuma kawo abin da bature ke ce ma conversion kits, wato wasu 'yan na'urori wanda za a amfani da su idan misali mota kana da Peugeot ko Honda ko wata a sauya da koma iskar gas. Kaga dole akwai wasu 'yan na'urori da za a sa. To, duka wannan kuɗi naira biliyan 100 da gwamnati ta ware a kashi na farko kenan, za a ci gaba da sa kuɗi a wannan ɓangaren. Shi aka sa. Kuma ka san, kin san, wato wannan abubuwa ba wai da ita kanta mota mai amfani da iskar gas da kuma wa'annan na'urori ba abu ba ne kawai suna nan a shago kawai zaka je ka kwaso ba ne. Dole sai ka yi oda, sai ka yi oda. Kuma kin san abun gwamnati ne, idan misali gwamnati ta ce ta ware kuɗi kaza, ba wai ranan kawai za a ce kuɗin suna cikin buhuna ba ne an tara su. Dole sai an je ma'aikatan kuɗi ta yi abin da ake ce ma due process ɗinta na fito da kuɗin, waye za a ba kwangilan da za su kawo wannan motoci, ya za a yi, yaushe za su zo, duka sai an to an dan samu dan lokaci ana wannan. To, idan motoci suka zo, kin tuna shugaban kasa a cikin wannan jawabi da ya tun lokacin cewa makarantu, musamman jami'o'i, university university, za a kai masu wasu. Sannan kuma ba wai gwamnatin tarayya tana nuna cewa ita ce za ta sayi motocin kawai da za a raba mutane ba, da ba abin da ake nihi ba kenan. Ita gwamnatin tarayya za ta jagoranci wannan tsarin ne. Ana sa ran ai gwamnatin Ogun yanzu magana da ake, ai sun yi wannan, sun sayo motoci, sun ma fara kafin gwamnatin tarayya ta kawo nata. Suna da kuma conversion centers ɗin nan, suna kuma da cibiyoyi na ba da wannan iskan gas din. Jihar Ogun ta yi nisa ma a cikin wannan tsari. Sannan jihar Borno ita ma ta yi nata ƙoƙari a wannan. Abin da ake son a ce shine ita gwamnati za ta jagoranci abun ne, ta taimaka wajen tabbatar da yiwuwan abun. Ba wai gwamnati ba ce za ta so ma kowa motoci a kawo masu domin wai a rarraba a riƙa amfani da su. Lalle ne wanda gwamnati ta so za a rarraba su, za a rarraba saboda mutane samu. Shi yasa aka fara da jami'o'i da kuma ma'aikatan gwamnati wanda suke zuwa aiki su koma kullum saboda harkar sufuri. Wato abin da ke faruwa shine, idan kana amfani da mota misali mai amfani da fetur, idan ka zo kuma kana amfani da mota mai amfani da iskar gas, za ga cewa Fiye da rabin kuɗin da kake kashewa ka sun koma aljihunka. Ma'ana ba za in kana kashe ₦10, yanzu kila ₦5 kenan za ka kashe. Haka kenan abu ne mai amfani. Wannan kuma ya samo tsari ne saboda ana ganin wani moriyar cire tallafin kuɗin man fetur da aka yi ne akwai.